أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan unguwar Gomari a garin Maiduguri. Yau yammacin Talata, 15 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 11 ga watan 10 miladiya ta 2022. Ci gaba da karatun littafin Ahalari, mun yi magana akan wa man karar al-Fatiha tasahiyan sajada ba'da salam. Dukan wanda ya maimaita karatun Fatiha yana mai rafkanuwa, ya Fatiha sau biyu, muka ce zai yi sujjada ba'da salam, kina yayi ƙari a cikin sallarsa. Wa in kana amidan fa zahirul butlan. Malai ce amma idan da gangan ne ka maimaita Fatiha har sau biyu a cikin sallah, to abin da yafi shahara a wajen malamai shine sallar ta lalace, saboda ka mai da sallar taka ta zamanto abun wasa. Abinda musulunci ya karantar da kai shine karanta Fatiha sau ɗaya, sai ya karanta sura a bayanta. Anan kana da zabi a sura ka karanta sau biyu, sau uku, kuma sama da haka. Amma Fatiha ka mai da abun wasa da har an ce kai ɗaya, annabi ɗaya yake yi, sai kuma ka zo kana yi har sau biyu. Akwai alama akwai ganganci da ɗaukan abin da wasa a cikin ibadar. To za mu tashi da malaki cewa man tadhakkara surata, dukan wanda ya tuna da karatun sura ba da inhina'ihi ila ruku'i, bayan ya yunƙura ya tafi ruku'i, fala yarji ilaiha, to ba zai dawo zuwa ga wannan surar da ya manta bai karanta ba. Abinda malai yake faɗa yanzu, ni ne na tashi zan yi sallah, sallah mai raka'a huɗu, kaman azahar ko la'asar ko magariba ko isha ko asbahi. Kaga a biyun azahar suna da Fatiha da sura, Fatiha da sura, rayi alhamdulillah. Biyun la'asar akwai Fatiha da sura, Fatiha da sura, biyun fari. Biyun farin magariba akwai Fatiha da sura, Fatiha da sura. Hakan nan biyun farkon isha'i, hakan nan biyun asbahi. To da na gama karatun Fatiha, ya kamata na karanta sura, to sai na manta. Da na manta kawai sai na tafi ruku'u. Na riga na yi ruku'u, sai na tuno cewa ashe fa Fatiha na karanta. Kawai daga cewa ghairil maghdubi alaihim waladdallin na tafi ruku'u, kaga na bar karatun sura a wannan gurbin. To shine ma yake cewa anan fala yarji ilaiha, ba za ka dawo ka yi karatun sura ba, saboda ka riga ka shiga wata gaba ta farilla, ita kuma karatun sura ai sunna ce. Mun gane? Ba a barin farilla a dawo a yi sunna. Ba zai yiwu kana cikin gaba farilla dan ka bar sunna sai ka baro farillar ka dawo baya dan ka yi sunna. A'a, ba a yin haka. Abu na fari, abin da yasa aka ce kada ka dawo, na farko malamai suka ce saboda gurbin karatun surar ya riga ya kwaci. Dama shi karatun surar na tsakanin gama karatun Fatihan ka da kuma kafin ka yi ruku'u, haka ne? To yanzu kuma ka riga ka bar karatun Fatiha ka gama, ka riga ka shiga ruku'u, kaga Space da take da shi, dan wannan kafar da aka ba wa ita surar ayita, to wannan gabar ta riga ta ƙwace masu ita surar. Abu na fari suka ce saboda inda ya kamata a sa tan ya riga ya ƙwace. Abu na biyu kuma shine saboda yanzu kana cikin wata gaba wadda farilla ce, wajiba ce, ta fi karatun surar ƙarfi, da haka ba zai yiwu ka bar abin da yake wajibi ko farilla ka dawo dan kai sunna ba. Malam Gambo, ka fahimci karatun nan? Da haka shi sa aka ce to kawai a nan sai ka ci gaba da sallarka, ka ci gaba da sallarka. To amma sai dai idan ka gama sallar gaba ɗaya ka idar, ka san ka bar sunna ai. A ƙa'ida muka ce idan ka bar sunna mu'akkada a cikin sallah, za ka yi sujjada qabla salam saboda ka yi ragi. To yanzu wannan ragin da ka yi, za ka yi sujjada qabla salam dan ya cike gurbin abin da ka bari na karatun sura a bayan Fatiha ka tafi ruku'i. Yanzu kaga mun ba da misali a baya, muka ce irin wannan case ɗin daidai yake da mutumin da yanzu ya gama raka'a ta biyu a sallah mai raka'a huɗu ko mai raka'a uku, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Da na yi raka'a ta ɗaya na warware, na yi raka'a ta biyu, kaga in na yi sujjada ta huɗu a raka'a ta biyu, kamata yayi na zauna ne me? To sai ban zauna ba, kawai sai na miƙe. Bayan na riga na miƙe tsaye cak, sai na tuna ashe fa ban yi tahiya ba. To ba zan bar wannan tsayuwar da na tsaya domin yin karatun Fatiha in dawo in yi tahiya ba, saboda na shiga gaɓar farilla, ba zai yi in bar gaɓar farilla in dawo dan na yi sunna ba. Ka fahimce ni? Ka fahimce ni ba? To irin wannan kesin su guda ɗaya yake. Da haka ita ma abin da za ka yi shine sai ka ci gaba da sallaka kawai. Ya zama sallar taka yanzu kawai ta zama tazarce kawai. Ba zaman tahiya na tsakiya. Raka'a huɗu a jere za ka yi. Idan ka yi a jeren nan, bayan ka gama sallar gaba ɗaya, sai ka yi sujjada qabla salam dan na yi rage a cikin sallata, na ragin sunna. Haka kuma muka kwatanta, ba kuma ta ba a baya, akan mutumin da ya zo zai yi alwala. Da ya zo zai yi alwala, ya wanke hannunsa haka. Next ne a gabana. Na'am? Daga nan fa? Daga nan fa? To kawai da na wanke hannuna haka, saboda tunanin yau da gobe ya min yawa, kawai ba gaskiya ba ne? Kawai da na wanke hannuna, kawai sai na manta ban kurkuru baki ba. Me kake da na ce tunanin yau da gobe? Eh, ya sa daga wata yana min dariya. To na manta daga wanke hannu, kawai sai na manta ban gurguru baki ba, na manta ban shaƙi ruwa hanci ba, kawai sai na tafi fuska. Na shiga na fara wanke fuska, sai na tuna a'a, ashe fa ban kurkuru baki ba, ashe ban shaƙi ruwa hanci ba. To yanzu a nan ba zan bar wanke fuska in dawo in kurkura baki, in dawo in shaƙi ruwa, in ƙara komawa fuska ba. A'a, ba zan yi ba, saboda na riga na shiga ga farilla, ba zan bar farilla in dawo dan na yi sunna ba. Barakallahu fikum. Kun gane karatun? Da haka abin da zan yi a nan shine sai na ci gaba da alwalata irin yadda muka faɗa a sallah. Shi ma ka ci gaba da sallarka, bayan ka gama sai kai sujada, na'am, qabla salam. To nan ma ita kuma alwala ita ma haka zaka yi. Kawai sai ka ci gaba da alwalarka, ka wanke fuska, ka wanke hannu, ka shafi kai, ka wanke kafa. Bayan ka gama alwala gaba ɗaya, sai ka dawo ka wanke bakinka, ka shaƙi hancinka. Can a sallah da yake an rufe sallah gaba ɗaya daga farkonta zuwa ƙarshenta, tana da mafari, tana da marufi, sai aka ce to ita ba sai ka in ka gama din ba wannan abin da ka rasa zaka zo ka yi ba. Sai shari'a ta baka wata gaba a cikin sallah wadda tafi kowace gaba tsada, ita ce gabar sujjada. Aka ce to ka yi ta, sai ta gyara wancan kuskuren. To ita amma alwala da yake akwai daman ka yi shagulgula, ka yi komai kana alwala, sai aka ce to ita qabla salam ɗinta kenan a taƙaice. Sai mu ce misali, sai mu ce to sai ka dawo ka yi wannan abin da ka bari ɗin, ka dawo ka yi shi, alwalar ta cika cip cip, kamar da Allah zai ɗauki wancan sujada guda biyun ya cike ma wancan gurbin, kai kuma sai ka yi wannan abin da ka bari don ka cike gurbin alwalarka. Allah ya sa mu fahimta. Malam Abu, me na faɗa? Na'am? Sai ya tuna me?
Wannan barin.
A ba sallah zaka ci gaba da yi ai. Ita alwala ya halatta ma ka yi ta kai tsaye da gabobin farilla zalla. Annabi ya yi hadisi na cikin Sahih Bukhari.
Ya halatta ka yi ta duka ma, ba ma sai ka yi gaba sunna ba ma, ya halatta. Manzo Allah ya ce haza wudu'u man lahu alwudu. Manzo Allah ya ce wani alami alwala ne, ya alwala ce amina, takaitacciyar alwala. Kawai ladan ka rasa, amma alwala ta yi sosai ma kuwa. Malam sai ya ce wa man tadhakkara sirra aw al-jahra, wa man tadhakkara sirri aw al-jahri, dukkan mutumin da ya tuna da asirri aw al-jahri, mutumin da ya tuna da asirri aw al-jahri, mutumin da ya tuna da ɓoye karatu sai ya manta, wajen ya ɓoye karatu sai ya bayyana. Kun gane? Ko ya kamata ya bayyana sai ya ɓoye, amma da mantuwa. Sallar isha'i mutum zai shiga, raka'a biyun fari karatun su a bayyana ake yi, kawai sai ka manta, kawai sai ka fara karatu a surance. Ko kuma sallar asubahi da ake bayyana karatu, kawai sai ka manta sai ka fara karatun a ɓoye. Kana cikin yin karatun sai ka tuna qablar ruku'i, kafin ka yi ruku'u sai ka tuna, a ayal qira'ata. Malashi to wannan karatun da ya kamata ka yi shi a bayyane ka yi shi a ɓoye, ko ya kamata ka yi shi a ɓoye sai ka bayyana shi, to ka maimaita wannan karatun. Fa in kana zalika fi surati, malaci ne zanto wannan kuskuren da kai na ɓoyewa, wajen ɓoyewa ne sai ka bayyana, ko wajen bayyanawa ne sai ka ɓoye, idan ya zanto wahadaha a cikin sura ne ita kaɗai, a adaha wala sujuda alaihi, sai ka maimaita ita sura ita kaɗai, babu wani sujada a kanka. Sallah asbahi ce, na yi karatun Fatiha ta a bayyane, dama a bayyana ki karatun asuba ba, da na zo sura na ɗan tsaya wace sura zan karanta, ina ta laliman wace sura zan karanta, kawai lissafi na kawai sai ya tafi gaba ɗaya, kawai sai na fara karatun surar ma kuma kawai asirance, na ɗan tsaya yi tunanin wace sura zan karanta, kawai sai wannan tunanin ya kwashe ni, kawai sai ma na ci gaba da karatun nawa a surrance. To yanzu a wannan case ɗin, idan bayan na yi ruku'u na tuna, idan kafin na yi ruku'u na tuna, ma da ce to wannan surar sai in sake maimaita ta a bayyane, sai in yi ruku'u. Kun gane? Kenan na karanta sura sau nawa? Ɗaya a me? Ɗaya a me? To ma da ce babu wani sahu a kanka. Amma idan wa in kana fil fatihati, ma da ce amma idan kuskuren da ka samu a Fatiha ne da kai du'aul istiftah, galibi in za ka yi sallah wanda yake du'aul istiftah irin wannan na samun shi. Addu'a buɗe sallah a bayyana ki ko a ɓoye? Na'am? A bayyane? O a ɓoye. To yawa. Kaga a ɓoye ake yin karatu, ake yin du'aul istiftah ai. Kawai kai da kai Allahumma ba'id baini wa baina khataaya zuwa ƙarshe. A kawai sai ka fara alhamdulillah. Kawai ka ci gaba kai ta zarce da wannan matakin naka na addu'ar istiftah. Sai da ka gama Fatiha ka shiga idza jaa nasrullahi, sai ka tuna ashe fa kai Fatiha taka asirance kai, a adaha malisu ita wannan Fatiha taka da kai ta a surrance a inda ya kamata ka bayyana, ko ka bayyana ta inda ya kamata ka surranta, a adaha, to zaka sake maimaita Fatihar wa sajada ba'da salami, malice sai ka sujada ba'da salam. Saboda kai Fatiha so nawa? Barakallahu fikum. Kun gane karatun? Kai Fatiha so biyu, kaga da yake da kai me? Ƙari, sai ka sujada ba'da salam. Wa in fata bir ruku'i, idan kuma ya zamanto wannan matakin da ka samu wannan matsalar ya ƙwace maka da yin ruku'i. Kaga muka ce idan karatun Fatiha da ya kamata na bayyana sai na ɓoye, in maimaita ba? To sai kuma ya zama to ai har ma na gama Fatihar, har ma na yi sura ta muƙaddara, za mu fi gano abin da muka zo ruba'iyya ko thulasiyya, sallah mai raka'a huɗu. Yanzu a sallar isha'i raka'a biyun ƙarshe me ake karanta? Fatiha, Fatiha a bayyane ko a ɓoye? Sai na yi a bayyane, ban ankara ba har sai na yi ruku'u, saboda na yi biyun farko a bayyane, sai biyun ƙarshen ma kawai sai wannan karatun na yi a bayyane sai ja hankali na, su ma sai na yi su a bayyane. Kun fahimce ni? Kawai sai da na yi ruku'u sai na tuna, a kai wannan karatun fa ya kamata in ɓoye na bayyana. Sajada fa in fata bir ruku'i, fa in fata bir ruku'i sajada li tarkil jahri. Malai ce idan ya zamanto wannan abin da ya kamata ya gyara na bayyanawa ya ɓoye ko ɓoyewa ya bayyana ɗin ya ƙwace masa da yin ruku'u, sajada, to zai yi sujada sahawi Litarkil jahari, saboda ya bar bayyana karatu yayi shi a ɓoye. Ya kamata ya bayyana sai ya ɓoye. To yanzu zai sujada qabla salami, zai yi qabla salam, saboda daidai yake da haka mutumin da ya kamata ya bayyana sai ya ɓoye. Ai muka ce yayi ragi ne a cikin sallah ba? In aka rage a sallah kuma ake yi? Qabla salam. Walitarki sirru ba'da salami, malaci da kuma barin sirruntawa bayan sallama, sawa'un kana min al-fatihati aw surati wahdaha. Malaki cewa walitarki sirru ba'da salami, idan kuma ya bar abin da ya kamata ya surranta ne sai ya bayyana. Ya kamata ya sirranta fatihar kamar raka'a biyun ƙarshe na isha, me ya kamata na yi? Sai na bayyana. Muka ce inda ya kamata ka ɓoye sai ka bayyana, daidai yake da kayi me? Ƙari ba? To sajada ba da salam. In kai ƙari ko me zaka yi a sallah? Na? Babana? In kai ƙari a sallah me zaka yi? Yauwa, to shine a nan mama da ya ce ba da salami. Inda ya kamata ka ɓoye Fatiha sai ka bayyana, zaka sujada ba da salam. Sawa'un kana min al-fatihati, malai ce wannan kuma ɗaya ne. A Fatiha matsalar ta faru, aw surati wahdaha, ko a sura ita kadai ne matsalar ta faru, za ka yi sujada ba da salami, saboda ka bayyana karatu a inda ya kamata a ce an surranta. Na'am.
Idan ka karanta sura a surance, ka tafi kai za ka bar rukun ne ka koma kai sura a bayyane ko kuma dai za ka ci
Mhm. Eh. A'a, sura ka manta ba ya kamata ka yi a bayyane sai ka yi a ɓoye ba? Ai gurbin da ya riga ya wuce malam.
Za a tafi Za a tafi a
Eh? Zaka tafi da rukun in ka gama sai ka yi ka siranta wajen ɓoyewa ba? Sai ka jira qabla salam. To shine karatun da muka yi ma dama yanzu yanzu. Na san matsalar kashe sa. Aure zan ma. An gane wannan? Yawwa. A sannan Malai yake cewa akwai magana da Ibn Rushd yayi a cikin littafinsa At-Tahsil, yake cewa dukan wanda ya bayyana abin da ake boyewa a sallarsa da kuskure, kenan ya bayyana karatu a inda ya kamata a ɓoye. Kun gane karatu? Kamar misali sallar isha'i biyun ƙarshe ya kamata in ɓoye sai na me? Sai na bayyana amma da kuskure. Ya ce wannan babu saɓani wajen malaman malikiya kusan gaba ɗaya cewa zai yi sujjada ba da salam saboda ya bayyana a inda ya kamata ya ɓoye. Ya ce wannan kusan babu saɓani. Kusan duk malaman malikiya sun tafi akan cewa yi daidai yake da ya yi ƙari a cikin sallah, kenan zai yi sujjada ba da salam. Sannan malamai sun yi manganu guda biyu game da wadda hakan da gangan ganganci kawai. Sallar isha'in mu yanzu da take gaban mu raka'a nawa? Biyu na fari me? Fatiha da sura, Fatiha da sura ba? A bayyana ko a ɓoye? Biyun ƙarshe ba? A me? Kawai da na tashi zan yi sallah da gangan, ba mantuwa ne ba, da gangan. Allahu akbar. Kawai na yi karatun Fatiha da sura na asurrance. Da gangan fa? Na biyun ma na yi Fatiha da sura na asurrance. Na uku da na hudun in yi asirance ko a ɓoye kamata? Sai na bayyana karatu da gangan ba mantuwa ba. Wasu malamai suka ce inda gangan yayi, shi yanzu matsalarsa ta wuce yayi qabla salam ko yayi ba'da salam. Inda ya kamata ya ɓoye sai ya bayyana, ba yanzu ba adi ba ne a kansa. Ko inda ya kamata ya bayyana sai ya ɓoye, to yanzu ba qabli ba ne a kansa. Tunda ganganci ne sai dai kawai ya nemi waje ya dinga kuka yana ta roƙon Allah, Allah ya yafe mai gangancin nan da yawa Allah a cikin ibadarsa. Ai Allah madaukin sarki shi ya tsara ibada, annabi kuma yake cewa sallu kama ra'aytumuni. Amma kai saboda ka rena Allah, ka rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya ya tsara ga yadda zaka yi sallah. Manzon Allah ya ce kai yadda ga ina yi, kawai kai saboda ganin damanka kawai sai ka zo ka jirkita abin da manzon Allah ya tsara da gangan. Suka ce sallar ta yi, amma laifinka ya wuce qabli, ya wuce ba'di, sai dai ka ta tuba, ka ta istighfari, ka ta sallar dare, ka ta ayyukan alkhairai. Idan Allah ya ga dama ya yafe ma, idan bai ga dama ka je sai ku gama. Ka kula duk aikin da aka ce baka da kafara akan shi tashin hankali ne. Mutumin da yanzu ya tara da iyalinsa a Ramadan yana azumi, An ba shi dama yayi kafara ko? Yawwa, ya ce da miskinai guda 60 ko ya azumi guda 60 ko ya yanta baiwa. Right? Wanda amma ya ci tuwo da gangan a Ramadan, ya sa kwano a gaba, ya ja girki, ya gyatsa, ya ci, ya gode Allah. Na'am. Kun gane? Shi wannan Baba Salihu ba maganar ya ce wai bare azumi guda 60 ko ya ce da miskinai 60 ko ya yanta baiwa. Laifin da yawa Allah ya fi ƙarfin wannan kafarar.
Wace iya da ba. Wanda sha iya da ba.
Ban ji ba?
Wanda sha iya da
Azumin? Ai duk matsayin su ɗaya yi. Ai shi gwandama wanda ya ɗauko azumin ma ya karya yi. Wanda shi kin yake yi. Eh fa. Akwai wani gayan da bai san azumin da ake bin sa ba. Adadin ya ma yi yawa, sai in za a buga hannun ɗauka calculator. Wallahi akwai wanda ba su azumi sosai. Na? Ƙarya ne. Wansa ba ta tashi sai a Ramadan?
Wancan da yake da shi idan Ramadan ya kama, ko ya yake da muka zama.
Malam, kaji a wajen Ramadan zaka ga ƙato ya ji ya samu gini yana ta miƙa bulo tun ƙarfe 8 zai fara aikin ginin nan, ba zai gama ba har sai ƙarfe 5 na yamma. Haka ne Aminu? Ko tuwo ba a ci dan ta kama, haka ne? Zai wuni yana wannan aikin ƙarfin, ulcer ba ta taso a lokacin ba, sai a Ramadanan da ba aikin ƙarfin yake ba sai ulcer ta tashi. To shi yasa ba maganan ka ce za ka yi kafara, kawai kai laifinka a wajen Allah sai ka ta istighfari, ka ta tuba. Malikiya ne suke ganin za ka yi kafara qiyasan alal jima. Na farko wasu malamai suka ce a'a, ba maganan ya tuba ba ne ba fa. Tunda ya jirkita abin da gangan, ya lalata tsarin da musulunci da gangan, abin da ya fi kamata shine sallar gaba ɗaya kawai a rusa ta. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa idza nahaitukum an shay'in fantahu anhu. Manzo Allah ya ce idan na hane ku yin wani abu, Annabi ya ce ku hanu ku dina. Idan na sa ku yin abu kuma, manzo Allah ya ce ku yi gwargwadon abin da za ku iya. Annabi da ya ce waje ka za ka yi sallah a bayyane, kenan ya hana ka yi a me? Yawwa, inna lillahi inna ilaihi. Inda ya ce kuma kai a sirrance, kenan ya hana ka yi aya a bayyane. Kai kuma sai ka zo ka saboda kawai sakacinka da gangancinka, kawai sai ka zo ka jirkita abin, ka maida shi yadda tsarin ka yake so, yadda al'amarin ka yake so. To yasa malamai suka ce ibada ta lalace, ta ɓaci, babu wani maganan ka ce kuma zaka yi wani abu na gyara ka gyara ta, a babu, ta lalace kenan. Sannan malai yake cewa wa man dahika fi salatihi, malai ce dukkan wanda yayi dariya a cikin sallarsa, wa man dahika fi salati, dukkan mutumin da yayi dariya a cikin sallah, batalat, to sallar ta lalace. Kawai kai ne ka zaka yi sallah, a cikin dariyarka sai ka tuno da wani abin da ya faru a ɗazu ko ya faru a jiya ko wani abin da ya faru ma tun a baya, abu da ya zama da sharrin shedan a ciki, kuma kana ibada, kawai sai ka tuno da abin, tunowa da abin kawai sai ka kyalkyale da dariya. Mun gane? To duk wanda ya dariya da a sallah, ma da ya ce sallar shi ta lalace, sawa'un kana amidan aw sahiyan, ma da ya ce duk ɗaya ne, ko da gangan kai dariyar ko da rafkanuwa kai dariyar, sallar ta lalace. Abin da ake cewa dariya shine kayi abin da wato kayi dariyar da dariyar take bata sallah, shi dariyar da zaka yi ta wadda har muryar ka za ta fita. An gane? Kyal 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 irin wannan wadda har muryar ka za ta fita a ji, ita ake cewa alqahqa, tana bata sallah ita wannan. Wala yadhaku fi salatihi illa ghafilun. Malai ce babu mutumin da yake dariya a cikin sallarsa sai mutumin da yake rafkananne. Idan mutum ba rafkananne ba ne, ya san a gaban wanda yake amma zai tsaya yana dariya a cikin ibada. Lokacin da ka tsaya kana sallah fa, kana ganawa da Ubangijinka ne fa, baki da baki kuke magana da Allah. Shi sa manzo Allah ya ce al-musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. To yanzu ka tsaya a gaban Allah, da ka tsaya a gaban Allah kuma sai ka sa Allah a gaba kuma kana masa dariya. Fi sabilillahi ku auna wannan abin. Idan da ka san girman wanda yake gabanka, ai ba za ka yi gangancin ka tsaya gaban Allah madaukin sarki ka sa shi a gaba, kama ka sa kana gaban Allah, ka san gaban Allah kake kama dariya bai. To yasa ma da yake cewa babu wanda yake dariya a cikin sallah illa ghafilun, ma da ya ce sai rafkananne.
Mutala'ibun, mare ce mai wasa. To in ba wasa ba, me zai sa ka tsaya gaban Allah madaukakin sarki kana dariya? Wasa kamar da ibadar taka. Wal mu'minu, mare ce shi kuma muminin ƙwarai na kirki, abin da ake so da shi shine idza qama lis-salati, idan ya tashi zai yi sallah, in har ya yunkura ya tashi ya tsaya gaban Allah zai yi sallah, a'rada bi qalbihi an kulli ma siwa Allah, ana so ya kautar da zuciyarsa daga dukkan wani abin da yake kuma bayan Allah. Iyalinka, kasuwancinka, sana'arka, kominka so ake ka tattara shi ka ajiye shi a gefe. Kawai so ake ka saka Allah madaukakin sarki a gabanka shi kadai, baka tunanin komai sai shi. Shi yasa manzo Allah, malaika Jibril da ya ce sama huwal ihsan, menene ake nufi da kyautatawa? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Allah madaukakin sarki kamar ganan Allah kana kallon sa kiri da kiri. Idan kai ka kasance baka ganin Allah, to ai shi Allah yana ganin ka, ya wadatar, tunda dama shi kake so ya gani ya yaba ya gani ya karɓa, to yana ganin ka. Ba shi kenan buƙatar ta biya ba? Amfanin kwalliya ta biya kuɗin? To shikenan, ai amfanin ibadar ka Allah ya karɓa ya baka lada ko? To shi Allah yana kallon ka kuma zai baka lada ko da kuwa baka gan shi ba, shi ya ganka. Kai kake dama kai kake so ya ganka dan ya san kayi kuma kayi daidai kuma ya baka lada, to ya ganka, buƙata ta biya ai. Idan yanzu kai ka ga Allah, muƙaddara misali ka gan shi, kuma sai bai karɓi ibadar taka ba, bai baka lada ba, me amfani ibadar? Babu. To shi yasa aka ce in kai baka ganin sa, to shi fa yana kallon ka. Shi yasa ake so idan mutum ya tashi zuwa ga sallah ya kautar da duk wani abu da ke tunaninsa gaba ɗaya ya ajiye a gefe. In ka gama sallarka sai ka kwaso tarkacenka sai ka maida su cikin zuciyarka, a ta turawa kuma daga nan. Wa yatruk duniya, malik cewa wa taraka duniya, malik sannan ya bar duniya, duk wani abin da ya shafi al'amuran shagulgulan duniya, harkar neman abinci ne, harkan ya za a yi a rayu ne, harkan mene ko ma me inda ya zama abin da yake da alaka da duniya ne, ana so ka bar shi duka. Wa ma fiha, da abin da ma yake ciki ta karan kanta duniyar. Ran dan adam yana ɗamfare, yana kulle, yana makale da abin da ya shafi harkar duniya. To lokacin da ka zo kana ibada, idan zaka dinga saka harkokin duniya a cikin zuciyarka, za a wayi gari ibadar taka ba za ta yi kyau ba. Kuma zai yiwu a wayi gari kana ƙoƙarin fifita tunanin abin da yake kaskantacce akan tunanin mahaliccinka wanda yake mafi girma. Malaka cewa hatta ya hadura bi qalbihi halal jalal Allah. Idan ya kawar da dukkan wani abu da ke cikin duniya, da ke cikin zuciyarsa, da abin da ya shafi harkar abin da yake cikin duniyar gaba ɗaya, babu komai a zuciyarsa, malai ce wannan zai sa ya bujiro da a cikin zuciyar tasa, sai ya bujiro da jalalallahi, ɗaukakar Allah. Sai ya zama Allah maɗaukin sarki ne kaɗai a cikin zuciyarka. Zaka bujiro da girman Allah wa azamatahu, da kuma abin ɗaukakar Allah da kuma girman Allah. Dan yanzu dan girman Allah malam, idan ba Allah ba, ka gaya mun wanda ya isa sa ka sa goshinka a ƙasa so 17 daga asbahi zuwa kamun ka kwanta. Akwai wanda ya saka mana ɗawainiyar? Ai ko iyaye ba za su saka musu ɗawainiya so 17 sa goshinka a ƙasa ba. To wanda ya fi iyaye shi ake wa wannan ɗawainiyar. Shi yasa ake so idan ka za ka yi sallah sai ka bijiro da girman Allah da buwayar Allah. Sannan wayar ta'idu qalbuhu, ana so zuciyarka ta tsorata, ta firgita saboda tsayuwa a gaban wanda shine mai azaba, shine mai wuta, shine mai kai din, shine mai komenka. Ana so ka tsorata a gaban shi, ka san ka zo gaban wadda babba ne. Wa tarhabu nafsuhu, sannan ana so zuciyarka kuma ta tsorata. Ranka bayan zuciyarka ta tsorata, ana so ranka ma ya tsorata. Min haibatillahi, saboda kwarjinin Allah jalla jalaluhu, ya ɗaukaka ya girmama. Kwarjinin Allah, ka dinga ji a ranka cewa babu wani mafi girma sama da wanda ya sa ka gaba.
Ka dinga ji a ranka cewa babu wani mafi girma sama da nisa gaba. Da haka sai kana bujiro da kwarjinin Allah da buwayar Allah da girman Allah a cikin zuciyarka. Tsoron Allah ya cika ma zuciyarka. Fa hadhihi salatul muttaqin. Malai ce to in har ka daure ka dinga yin irin wannan sallar, wannan sallar ita ake cewa sallar masu kiyaye dokokin Allah. Wala shay'a alaihi fit tabassum. Malai ce kuma babu wani laifi a kanka, babu wani qabla salama a kanka, babu wani ba da salama a kanka dan kayi murmushi a cikin sallah. Murmushi shine ka dan yi buɗe bakinka, haƙwaranka su dan fito kaɗan, ko ka dan motsa bakinka kaɗan haƙwaranka ba su da ana ce mishi murmushi. An gane? Fatabassama dahikan min qawliha. Da haka in ka dan haka murmushi ne. An gane ai? Akwai kuma yaƙi, shi kuma daban. Eh, kun gane? Shi murmushi daban, yaƙi daban. Shi murmushi akwai damar yi kake yin sa. Akwai damar yi kake yin sa. Shi yaƙi din babu dama ne kake so ka yi. Idan yanzu ƙarfe 5:30 ta yi a Ramadana, aka yi rana sosai kuma dama kai ta aikin wahala. Idan yanzu aka baka labarin abin da zai baka dariya, kai suka yi dariya? Sai dai kai ta buɗe haƙwara malam. Eh to ai dariyar ma ba za ka iya kai ba ko? To wani yaƙi. To duk wanda ya murmushi a cikin sallah babu kuma wannan baya ɓata sallah. Allah ya sa mun gane. An samu kusan ijma'i Ibn al-Munzir cewa idan mutum yayi dariya a cikin sallah, kusan ijma'i malamai aka samu, in mutum yayi dariya a cikin sallah wadda dariya har murya ya fita, ka dan fara sai murya bata fita ba, sai ka riƙe abinka, to wannan babu komai. Amma indai har kai dariyar da murya ta fita aka ji ta a waje, to sallah ta lalace a nan, sallah ta lalace. Akwai riwayar Jabir da take cikin Tabarani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce murmushi baya lalata sallah, murmushi bai bata sallah, sai dai amma idan kai dariyar da har aka ji karanta, to a nan sallah ta lalace. An gane? Akwai tambayar da aka wa Jabir dan Abdullahi al-Ansari cewa ya matsayin sallan mutumin da ya dariya a cikin sallah, ya yake matsayin mutumin da ya dariya a cikin sallah? Ya ce duk wanda ya dariya a cikin sallah to ya maimaita sallar, amma kada ya maimaita alwalarsa. Wannan tunanin ya fi damun mata akan maza. Mata ba adadi za su dinga maka tambaya cewa malam ya matsayin mutumin da ya dariya a cikin sallah? Wai an ce idan mutum ya dariya a cikin sallah zai sake sallah ya sake alwala? Ita dariya ai ba ta bata alwala. To idan aka Jabir yake cewa zai sake sallan ne kadai, ba zai sake alwala ba. Amma dai sallar kam in dai murya ta fita to sallah ta ɓaci. An gane? A sanai Ibn Munzir ya sake cewa abin da ya sa a cikin sallah wani lokaci yakan iya yiwuwa ka yi magana kuma sallah ba ta lalace ba, amma aka ce idan kai dariya sallah ta lalace. Yanzu misali ina sallah sai na yi atishawa, sai na ce alhamdulillah. Kaga ai na ambatan Allah ne, amma da ba gurbinsa ba ne ai ko ba gurbinsa ba ne. Kaga sallah tana nan ai. To amma shi idan kai dariya a cikin sallah me yasa aka ce ya lalace? Duk da ai kowanne ai sauti ne fita ko? Sai Ibn Munzir yake cewa dalilin da yasa aka ce a dariya sallah ya ɓaci, amma a magana irin wayannan wanda suka shafi abin da yake na zikiri a cikin sallah, sallah bata ɓaci ba, ya ce saboda ita karan kanta dariyar ita ma magana ce ai. Ka fahimce ni? Ai sauti ya fita. Bayan nan kuma a cikinta a duk mutumin da yake dariya zaka samu akwai ɗan ƙarancin nutsuwa tare da shi. Mutum yana dariya zaka samu wani har tsugunnawa yake yi. Wani yana dariya zaka samu har akwai mai fitsari a wannan yana dariya sosai ma kuwa. Na'am, wani kuma hawaye, barakallahu fik. Wani yana dariya zaka samu har sai ya faɗi. Wani yana dariya har sai ya riƙe cikinsa. Wani cikin shi har sai ya yi ciwo. Da haka to shi bayan magana da yake cikin dariyar akwai kuma rashin cikakken nutsuwa. Sannan bayan nan akwai wani ɗan alama na cewa abin naka yanzu ya bar ibada ya koma kuma wasa-wasa.
Kana gaban yanzu fi sabilillahi muqaddara. Kana da suruki da kake so ya baka ya baka aure yar ba. Sai ya kira ka ce kuna yana so ku yi magana. Sai ka je ka zauna a gaban shi. Kuna magana sai sirikin naka sai ɗauko ta magana, kai magana sai baka dariya. Dan Allah dan Annabi ka sa shi a gaba kai minti 5 kana masa dariya. Idan yanzu shi ya baka labarin, in ka dan fara murmushi shi ma sai dan yi murmushi ba. Zai dan yi murmushi shi ma yi. Kana dan fara murmushi shi ma zai dan yi murmushi. In ka dan yi dariya shi ma sai haka dai al'amarin yake. Zai dan yi dariya kaɗan. Idan ga abin naka kuma ya wuce zai ba ta to wannan abu akwai mai a ciki. Akwai reni. To wannan fa normal mutum ma fa kenan, kuma ya kake gani game da ubangijinka? To yasa aka ce malamai suka ce akwai wani dan darbun min al-la'ib, akwai wani dan alaman wasa tare da kai, shi yasa da wannan aka ce to sallarka ta ɓaci. Shi yasa malami ya hada yake cewa babu wanda ke yin dariya a cikin sallarsa sai mutumin da yake gafalalle kuma sannan mai wasa. Ya gafala da a gaban wa yake, ya gafala da waye yake kallon sa, ya gafala da girman wanda yake gaban sa, ya sako wasa a ciki ga share zai bata ibadarsa. Hawaye? Kuma yana dariya? A cikin sallah? Muna zuwa. To da haka abin da ya fi kamata da mutum in ka tsaya gaban Ubangijinka malam, in dai sallah za ka yi, wannan sallah kuma ta shafi farilla, ta shafi nafila, ta shafi dukkan nau'o'in sallah. Sallar roƙon ruwa ne, sallar istikhara ne, sallar kisfewar wata, kisfewar rana, sallar qiyamul layl, tarawihi, duk wani abin da yake kiran sallar jana'iza, in dai ana kiranta salatu kaza, to ka sani wanda kake gabansa ya kamata ya cika maka zuciyarka da kwarjini, bai kamata ka sa shi gaba kana wani abu na rashin hankali ba. Sannan wani abu da ake so mai sallah ya gane, duk lokacin da ka fara yin sallah ana so ka dinga bijiro da wani abu a kwakwalwarka cewa ranka yanzu fa rankan nan daidai yake da ya tashi ya je gaban Allah ya kaskantar da kansa, shi ran naka, wanda kai a matsayinka na ɗan adam gadararka da kake rayuwa shine saboda akwai mai a jikinka. To abin da ka fi gadaran da shi yanzu ya je gaban Allah ya kaskantar da kansa. Kuma sannan ana so zuciyarka ka dankwafar da ita. Wannan zai sa abu tunanin abin da zai baka dariyan ma ba zai zo maka ba. Ko da kana cikin sallar sai aka faɗa abin da zai baka dariya, zaka ji ba zai baka dariya ba, saboda ranka da har zai ji wani abin da ya kai ai dariya ai dariyar, ka dankwafar da ita a gaban ubangijinka. Sannan kuma kana nuna wa ranka da zuciyarka girman wanda shine ya mallake ka, ya mallaki duniya da kake ciki, ya mallaki kominka. An gane? Sannan kuma kai a matsayinka na ɗan adam kana fatan wannan ibadar da kake yi ubangiji ya karɓan maka ita, in ya karɓan maka ita ya sa watan wata rana ka moyi ni'imar Allah maɗauki sarki da ke cikin gidan aljanna albarkacin wannan ibada da kake yi. Haka ne? Sallah da muke, azumi da muke, duk muna so mu tsere wa ina wuta, mu shiga ina aljanna. To da haka ka dinga bujuro da cewa wannan ibada fa da nake, gwargwadon kyawunta, gwargwadon gidan da nake so Allah maɗaukakin sarki ya bani. To zaka ya kamata ka sa wasa a cikin wannan harkar? Ai bai kamata ka sa wasa ba a cikin wannan harkar bai. Da haka abin da zai taimaka maka wajen wannan shine zuciyarka ta zama ta cike da tsoron Allah. Duk wani abu da ya kamata ya zama ya daidaitar da zuciyarka ta tsaya kyam, babu wani abu tare da ita in ba Allah ba, to ka bijiro da shi lokacin da ka shiga sallah. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam idan ya shiga sallah, sahabbai yanayin jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam nutsuwar shi daban take. Annabi a kore yaushe mai nutsuwa ne, cikakken nutsuwa. Amma idan Annabi yana cikin sallah zaka samu ya kaskantar da kansa gaban Allah saboda girman wanda yake gaban shi. Mun fahimta? Da haka cewa ya kuma mu sallah kamar yadda yake sallah, kamata Annabi zama to mana abun koyi.
Nana Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗabi'arsa mutum ne mai matuƙar sauƙin kai. La ilaha illallah. A matsayinmu na matan shi, inji Nana Aisha, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan zauna da mu ya ba mu taɗi. Mukan zauna da shi mu ba shi taɗi. An gane? Da haka Annabi zai zauna ya ba mu labari. Za mu zauna mu ba Annabi labari. To amma daga ya ga an kira sallah, lokacin sallah yayi, daga ya ji Bilal ya kira sallah, Nana Aisha ce a take kawai sai mu ga Annabi yanda ka san bai san mu ba haka yake mai da mu. Me yake gaban shi kawai? Sallah. Da haka kafin a ga yanzu zai baki attention ko zaki samu magana daga bakinsa a tsaya a yi ta yadda kike buƙata, to fa sai ya inda sallah. Saboda yanzu wani wanda yafi kowa girma yayi kira. Shi yasa Professor Mansur Sokoto rahimahu abin nan hafizahullah yake cewa a rayuwar mu ta yanzu mun fi fifita, alhamdulillah, mun fi fifita kiran wayar mu akan kiran Allah mu. Kun yarda? Mutum yanzu daga ya ji wayar ta yi ringin, za ga yana ko bacci yake, yana talalimawa, yana ƙoƙarin ya ɗauka katta me katta yanke ba. Yace amma sai ka samu yana kwance an kira sallah, a guji zai samu raka'a ɗaya. Wani ma sai ya da sallar gaba ɗaya zai fito ya tashi sallar sa shi kadai. In ana kiran sallah zai ci gaba da ba da labarin shi, zai ci gaba da hirarsa, abin da yake gani zai ci gaba yadda ka san ba shi ɗin nan Allah ya ce hayya ala sala, hayya ala kaman ba da shi ake ba. Kaga kenan zahiri abin da muke nunawa shine kiran mu a waya kamar yafi kiran da Ubangiji ke mana. Ali bin Abi Talib idan lokacin sallah yayi, da yake sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam tarbiyya daga manzon Allah, tarbiyya ruhiyya, tarbiyya jasadiyya, a gangan jikinsu kana ganin su kawai ka san wayannan sun yi karatu gaban wani malami da ya sun samu cikakkiyar tarbiyya. Idan aka shiga ibada kawai yanayin su zaka gane cewa wannan tarbiyyar da suka samu ba irin taka bace. Ali bin Abi Talib idan tashi zai sallah, daga an kira sallah, daga tashi zai tafi sallah, tun a tashi shi yayin kura zai tafi sallah, za a ga gaba ɗaya ya fara kaskantar da kanshi. Zai ɗauki salka wajen kama ruwansa, tafiyarsa, alwalarsa, za ka samu duk a ya kaskantar da kansa. Sannan kuma a ga fuskar shi gaba ɗaya ta canza, da yake farin balarabe ne, sai a ga yayi jajawur haka. Aka ce masa, ya Ali, me ya faru ne idan aka kira sallah sai muga gaba ɗaya ka kaskantar da kanka, gaba ɗaya jikinka ya canza kala? Sai yake cewa dalili shine lokacin amana ya zo. Allah maɗaukin sarki ya bijirar da amana ga sammai da ƙasai, suka ce ya Allah ba za mu iya karɓa ba, ɗan adam ya karɓa. Inna aradnal amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa baina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insanu innahu kana zaluman jahula. An bijirar da amana. Dan Abbas aka ce ma me amana? Yace al imana al amana al ibada. Duk ibada da ka san kana yi, azumin ka amana ne, as-salatu amanatun, was-siyamu amanatun, wal hajju amanatun, wal birru amanatun. Yace kai wal amanatu al amanatu fi kulli shay. Duk wani abin da ka san sunan shi ibada, to akwai amana cikin sa. Allah ya ba wa sammai ibada, ya ba wa kasai, ya aza wa duwatsu ku yi, suka ce a Allah mun tsorata ba za mu iya ba. Dan adam ya ce haba, mene abin? Aka sallah guda biyar a yini, sai me? Sai azumi watan Ramadana, bayan nan fa sai aikin hajji, bayan nan fa ci karamar harka a bani wa hamala hal insan. Shi yasa Allah ya ce innahu kana zaluman, dan adam mai yawan zaluntar kansa ne, mai jahilcan al'amura ya suke ne. Ai ba sai ma Ubangiji ya gaya maka ayan nan zaka gane dan adam ba. Dan adam kana kallon shi zai je jefa kanshi a abin da zai halakar da shi, kuma shi ya jefa kansa. Kun yarda? Kun yarda? Ka ɗauki rayuwar 'yan shaye-shaye. Mutum ne ya fara shaye-shaye. In yi inda ya je ake shaye-shayen, ya ga wani ya haukace sanadiyar shaye-shayen. Kun yarda? Ya ga wani ya haukace sanadiyar shaye-shayen. Ya ga wani ya samu ciwon ƙoda sanadiyar shaye-shayen. Ya ga wani ya samu matsala kaza sanadiyar shaye-shayen. Ya ga wani baban shi ya kore sanadiyar shaye-shayen. Amma idan ba Allah madaukin sarki ya datar da shi ba, wannan na sa ya bari? Innahu kana zaluman jahula, mai zaluntar kansa ne, mai jamanin mu. Eh to da haka ibada amana ce, kuma ibada ta yi. Ali bin Hussein Yake cewa, kun gane karatun? Gaban waye zai je tsaya? Yace dole in tsorata mana, saboda zan je gaban wanda yafi kowa girma. Shi yasa hankali na yake tashi, in ba na ga na rabu da gaban, na bar gaban shi lafiya ba, ta yaya kamata in samu nutsuwa? Akwai magana da aka nakalto daga Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Idan ya shiga sallah, bugawan zuciyarsa gab gab gab, ba sai ka zo kusa da shi ba, kana ɗin nesa da shi ma zaka na jin bugawan zuciyarsa. Kamar muƙaddara yanzu yana nan, kai da kake bakin ƙofar masallaci zaka na jin gab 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 bugawan zuciyarsa. Me yasa? Saboda jin tsoron wanda ya tsaya a gaban shi. Akwai Sayyidu Tannuhi, shi a ɗabi'ar rayuwarsa idan ya fara sallah daga yayi Allahu Akbar, kaga wannan kabbarar, to ya fara zubar da hawaye kenan har sai yayi sallama hawayen zai tsaya. Me yasa? Saboda jin tsoron wanda ya tsaya a gabansa. Yana kukan nan saboda sanin girma da tsoron wanda yake gabansa. Su idan suna gaban Allah suna tsalla suna sallah, tsorata suke yi, firgita suke, saboda sun tsaya a gaban babba. Al-Hatim al-Asam an tambaye shi game da wai idan ka tsaya a sallah ya kake ji? Hatim al-Asam, in ka tsaya zaka yi sallah ya kake ji kai? Yace to idan dai na tsaya zan yi sallah, ni ina da wasu matakai da na ɗauka wa kaina, sai wannan suka taimaka min wajen samun cikakkiyar nutsuwa a cikin sallata. Yace abu na fari shine ina sanya ɗakin Allah mai alfarma Ka'aba a gabana kai tsaye. Abu na biyu shine in na sanya Ka'aba akan idona, ita ce a gabana, ka san ɗakin waya gaban ka ai. Yace abu na biyu shine sai in kaddara cewa ƙafafuwana da nake tsayen nan siraɗi ne a ƙasan su. Mala Abba, siraɗi. Siraɗi ne a ƙasan su, wanda manzo Allah yake cewa a haddu min as-sayf, ya fi takwabi kaifi, wa adaqqu min ash-sha'r. Manzo Allah ya ce kuma ya fi gashi sirin gashi sirantaka. Yace to wannan zan kaddara cewa wannan ne a ƙarƙashin kafata. Haka zan kaddara sira'i ne a ƙarƙashin kafata. Sannan sai in kaddara cewa kuma aljanna ce a damana. Sai in kaddara cewa wuta ce a haguna. Sai in kaddara cewa ga nan mala'ikan mutuwa a kaina cak a tsaye. Zai me? Zai zara rai. Yace sannan sai in kaddara cewa wannan sallar mai yawa ita ce sallata ta ƙarshe a duniya. Natala Isaimin yake cewa ko ka yarda ko kar ka yarda, akwai sallar daren da mai yawa ba za ka yi sallolin yinin ta ba, ko akwai sallar yinin da za ka yi ma ba za ka yi na daren ta ba. In baka yarda ba ma kar Allah ya sa ka yarda. Duk wanda muka je muka binne, ai ba haka ba ne? Akwai salolin daren da sun yi ba mu ta yin da su ba. Wani yaro yanzu ya rasu shekaran jiya a makwabtan mu, shekaran jiya yawan jiya. Baba Salu, lafiya lau aka kwanta da shi. Lafiya kalau aka yi sallama da shi ƙarfe 10. To sai da safe, sai da safe, sai da safe, to sai bari, sai bari. Ya je kwanta a gida. 10:30 kawai sai ya ji numfashi yana so ya yanke. Yana kwance fa da iyalinsa, kawai sai numfashi yana so ya yanke. Kaman wasa ta tashi ta tattaro makwabta. Wani fa kaza aka zo aka duba, a bara a je asibiti. Ana zuwa Umar Shehu, ana shigar da shi emergency, kafin a yi allura ma ya mutu. Ka gane karatun? Yanzu kaga an yi isha da shi ba? An yi sallar dare shi, amma an yi asuba da shi ta jiya? Shi kenan fa kuma ta riga ta faru ta kare. Ya zama kabaru kana. Duk wani labarin sai a ce wane a lokacin da yake da rai, wane a lokacin da yake da rai. To kaga yaddanka da rashin yaddanka wannan matsala ka ce. To shi yasa yake cewa to sai in sanya cewa wannan sallar ita ce mai sallah ta ƙarshe. Sa manzo Allah yake cewa idan za ka yi sallah, salli salatul muwadda. Manzo Allah ya ce kai sallah sallan mai ban kwana da duniya. Sallan mai ban kwana da duniya. Wani mutum mun yi aiki tare da shi, Christian ne, arne bai san kaddara ba. Suna hira da matarsa, ya ɗan kishin gida haka, suna hira. Kawai sai ta ce, sai ta ji ya ɗan yi shiru. Dama mutum ne mai yawan bacci.
Dan ko aiki rana muke haka da shi, muna zaune sai ga yana bacci. Mutum ne mai yawan bacci. Shikenan sai ta ce, this your sleep. Har ka fara ba? Let me go and look for this breakfast." Ta tafi ta duba abin karya an yara, ta daura wuta. Ashe ana magana wannan shirin da ya har mala'ikan mutuwa ya zara ransa. Wallahi al'abba. Dan wannan maganar da ake kai tace da yayi magana ya shiru duk bai wuce seconds ba. Yana kan bata labari ina kana magana kaɗan ba na shi kuma zan huta ba. Ashe mala'ikan mutuwa ya gama aikinsa. Da aka ce mata ya mutu, ta ce wa likitan, "Ya papa." Likitan da ya gwada ta ce ai babu rai. Ta ce, "You are papa." Kun gane karatu? Ita ba ya za a ce mata mijinta ya mutu? Muna hiran ne zai mutu? Ya ana hira zai mutu? Kawai daga ya tsaya zai numfashi ya mutu? You are papa, ta ina ne zai mutu? La ilaha illallah. Yasa ne yake cewa sai in yi tsammanin wannan ce sallata ta ƙarshe. Yace sannan sai in yi kabbara domin tabbatar da na shiga cikin sallan nan. Ya sannan na tashi zan yi karatu ji Hatim al-Asam ya ce sai in yi karatu daki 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 daki. Yace in na gama karatu na kuma sai in yi ruku'un mai kaskantar da kai ga Ubangiji. Bayan nan ya ce sai in yi sujjadar mai tsoron Allah. Kun ji wannan sallar? Dan Allah malam, ta cika sallah ko bata cika ba? Yace wallahi idan na gama sai in fara tunanin ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Allah shi to Allah Allah ban sani ba ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Haka zai dinga yi daga azhar har sai al'asar ta zo. Yana tunanin ko dai Allah ya karɓa ko dai Allah bai karɓa ba, ko dai Allah ya karɓa to ko dai Allah bai karɓa ba, har ya zo la'asar. Kuma irin wannan sallar zai sake, zai tun la'asar zai dinga tunani to ko dai Allah ya karɓa to ko bai karɓa ba, ko Allah ya karɓa. Wannan zai sa kana idan ka zo ibada ka dinga nutsuwa, saboda zai yi kai ubangijin ya ga dama. Kai suka Allah dole ne? Abin da zai taimaka maka wajen ka cimma wannan shine ka dinga roƙon Allah ya azurta ka da tsoronsa a cikin sallarka. Idan kai sallah kuma ka roƙi Allah ya karɓa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allah ka karɓan mana ɗan ibada nan da muka yi ya Allah. Kada kana ganin wai kawo Allah ibada kayi wani abun dole da Allah sai ya karɓa. To ya ce na yi na yi. Kawai kana gamawa ka ji wai garanti ya karɓa in juwa. Wani gadara zaka wa Allah ko kana ganin kawo Allah wani abu? Kai dai ka roki Allah, Allah ka karɓa mana. Allah ka karɓa mana, ko Allah ya karɓa. Allah dai ya karɓa mana, Allah ya sa mun dace da karɓan Allah. Haka magabata suke. Allah ka sa mun dace da karɓan Allah. Allah ka sa. Su ba sa ganin wani suna ibada har suna wa Allah wani ƙwambo. Suna wa Allah masarki ibada, suna wa Allah wani gadara gadara. Wa ya ce ma idan kai Allah abin zai amfana? Kai abin zai amfana fa ko? Idan Allah madaukin sarki ibadar ka wata aba ce, halittun Allah da suke sama sun isa suwa Allah ibada. Wata rana zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ji sama ta yi ƙara. Azatis sama, aka ji sama ta yi wani daram. Manzo Allah ya ce azatis sama. Azatis sama a wata riwaya. Manzo Allah ya ce sama ta yi ƙara. Manzo Allah ya ce kuma ya cancanta ta yi wannan ƙaran. Manzo Allah ya ce babu wani gurbi masakin tafin ƙafa a sammai gaba ɗaya face sai ka tarar da mala'ika a wajen yana wa Allah bauta. Wani mala'ika tun da Allah ya halicce shi kafin a halicce ka, tun da aka halicci sammai ya yi kabbara haka ba zai sauke hannunsa ba har a tashi kiyama. Wani ya tsaya tsayuwar karatu ba zai ruku ba har a tashi kiyama. Wani ya yi ruku'u ba zai ɗau ba har a tashi kiyama. Wani ya ɗago haka har aka je gaba sallama. Kai za ka ce kai sallah ka tsaya kai awa 2 kana karatu a sallah, mutuwa za ka yi. Allah faɗuwa za ka yi. Ka tsaya awa 2 cak kana karatun sallah ba, wallahi wani sai ya faɗi, dan jiri za ka yi. To amma da yake mala'ikun Allah ne, Ubangiji ya tsara halittar su, ba sa gajiya, ba sa ci, ba sa sha, ba sa biyan buƙata, ba sa kama ruwa, ba sa komai, su haka Allah yi su. Ba maza ba ne ba mata ba ne, jinsin su haka Allah yi su, ba jinsin maza ba jinsin mata ba. To ka dinga roƙon Allah madaukin sarki, ka yawaita addu'a Allah ya sa ma tsoronsa a cikin zuciyarsa, Allah madaukin sarki ya sa ma jin karsashin ibadar da kake a cikin zuciyarka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. A to mu karasa wannan gaban ko? Ma da yake cewa wa man Wa buka'ul khashi'u fi salati mughtafarun, maganarka. Kukan mutumin da tsoron Allah ne ya sa shi a cikin sallah yayi kuka, an yafe masa kukan. Abin yafewa ne. In dai kana karatu ka zo ayar wuta, ayar aljanna, tsoron Allah, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku, ai ka ji ba kyau ai. A nitsa ka kawai sai tsoron Allah ya sa ka fashi da kuka, to wannan kukan an yafe maka. Wa man ansata limutahaddithin qalilan fala shi alayhi. Duk mutumin da yana sallah, sai yana cikin sallah sai ya ji wani ya zo ya fara wata magana, sai ya dan yi shiru kaɗan dan ya saurari me wannan zai faɗa. Kana karatu kawai sai ka ji wani ya zo ya fara magana, ko ka ji kamar ana kwankwasa ƙofa kwan kwan kwan, ah, kamar ƙofa ya kwasa, sai ka dan yi shiru kaɗan dan ka tabbatar, to wannan duk babu komai akan ka, ba qabli ba badi akan ka. Mun gane? Akwai ruwayar Abdullahi ibn Shikhkhir, ya ce wata rana na zo Annabi sallallahu alaihi wasallam na sallah, ya ce sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, a cikin ƙirjinsa ina jin yayi alaman yanayin kuka kamar idan tukunya tana tafarfasa da ruwa, irin haka, irin alamun kuka dai haka na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam kuka a cikin sallah. Akwai ran da Sayyidina Umar ya karanta suratu Yusuf, da ya zo inda Allah yake cewa innama ashku bathi wa huzni ila Allah, kawai sai aka ga ya fara kuka, yana ta kuka saboda kai kukan shi zuwa ga Allah madaukakin sarki. To sai mu tashi wa man qama min rak'ataini qabla al-julusi fa in tadhakkara qabla an yufariqa al-arda bi yadayhi wa rukbatayhi raja'a ila al-julusi wa la sujuda alayhi. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum.